أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tauna wani abu. Ga abin da Shafi Gani a Nabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 326, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa idan mutum ya ga yana tauna wani abu a cikin mafarki ba tare da illa ba ko kuma wani matsala na ƙarfin wannan abin da ake taunawa, to lallai haƙiƙa zai samu dukiya ne ta hanyar maganganu da zai yi, kamar misali yadda mawaƙa sukan samu dukiya ta hanyar magana, ko malamai su samu dukiya ta hanyar magana da suke yi, ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma a'a, in ya ga yana tauna wani abu amma na da tsauri, za a samu munaza'a ne, za a samu watan tanki in tanka a cikin wasu mishkiloli, ko kuma kai ƙara a asalin wani abu da yake da alaƙa da kwaɗayi na dukiya. Kai, mafarki dai da yake da alaƙa da tauna wani abu ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin. Wani zai zama daga cikin mutanen Annabi Luɗu, in ya sake zai zama mai luwaɗi, wani kuma zai zamanto mai cin haramun, wani zai zamanto mai ci da dukiyarsa ba ta halal ba, kamar yadda mawaƙa suke yi, suna yin ƙaryayyaki da sauransu, suna cin dukiyoyin mutane don mutane suna jin daɗin a yi musu waƙa ko wani abu makamancin wannan. Kai, mafarki ya danganta wannan mafarkin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da aikin da mutum yake yi, ta haka zai zama masa alkhairi ko sharri. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.